Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Maƙwabtaka kashi na 30. Abdulsabur ya ce, "Na tara ku anan ne don mu yi zaman ƙarshe kuma hirar ƙarshe." Sai duka suka zira mishi ido suna yi masa duban rashin fahimta, yayin da mummunar faɗuwar gaba ta addabi zukatansu. "Wace irin magana kake yi, Abdul? Idan ka ce hirar ƙarshe, zaman ƙarshe, ai sai mu zaton mutuwa za ka yi," in ji Faɗuwa. Umaima ta ja dogon numfashi ta dire ba tare da ta iya cewa komai ba. Abdulsabur ya yi shiru kansa a ƙasa kamar mai tunani. Can ya ɗago ya dube su ya yi murmushin ƙarfin hali. Sannan ya ce, "Kin yi gaskiya Faɗuwa. Banda Allah babu wanda ya san abin da zai faru a gaba. Amma Allah ya ƙadarto rabuwanmu wanda bana tunanin zan sake waiwayar Malaysia kuma idan har na tafi." Sai suka ji tamkar an dira arada a ƙahon zuciyoyinsu. Suka zazzaro ido suna dubansa. Ya ci gaba da cewa, "Na kammala karatuna. Na so in ɗan zauna da ku saboda sabo, amma Uncle Hamza ya ce in tattara in koma gida. Don haka zan tafi gobe, don har ma na cike takardar sakin gidana, sun dawo min da ragowar kuɗina don ban cika shekara ba." Yana rufe bakinsa sai Faɗuwa ta ɗora hannu a ka. Umaima ta cije yatsa suka kame kamar wasu gumaka, idanuwansu a sunkuye a ƙasa. Da ya ambaci sunayensu suka ɗago suka dube shi, sai ya ga hawaye sharkaf a idanuwansu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un suke ta karantowa su duka ukun a bayyane. Faɗuwa ta share hawaye ta ce, "Amma Abdul, zaka tafi shine baka mana sallama tun wuri ba sai da ya rage saura awanni?" Ya girgiza kai ya ce, "Ku yi haƙuri. Na san zafin da za ku ji na rabuwarmu, kuma ba na so na tayar muku da hankali ne tun wuri. Ku yi haƙuri don Allah, ba ɓoye muku ne ba. Ku yafe min idan na ɓata muku rai, ko kuma idan na kuskure muku ban sani ba. Kun san mutum ajizi ne. Ni ma na yafe muku idan har kun yi min wani laifi a fili ko a ɓoye. Balle ma ni babu wacce ta yi min laifi a cikinku. Ku min alƙawari za ku ci gaba da zumunci a junanku ko bana nan. Ku ci gaba da mutunta kanku da kare mutuncinku a ƙasar nan har Allah ya kai ku lokacin da za ku kammala karatunku. Umaima, ina roƙonki, da zarar kin kammala karatu ki koma gida ki zauna kusa da iyayenki. Ko a cikin garin Gombe ki kama aiki har Allah ya baki wani mijinki ya aure. Saboda kin yi ƙanƙanta a ce kin zauna a wata ƙasar ba a gaban iyayenki ba. Ki manta komai da ya faru da ke a baya. Ki buɗe sabuwar rayuwa, Allah zai taimake ki." Kuka ya ci ƙarfin Umaima sai gyaɗa kai kawai take yi don ba za ta iya magana ba. Hawaye mai zafi ne ya fara zubowa daga idon shi shi ma saboda halin da ya ga sun shiga. Bai zaci za su ji raɗaɗin rabuwa da shi haka ba. Ya goge hawaye ya juya ya dubi Faɗuwa. Ta kifa kanta akan tebur tana ta kuka ta ƙi ɗagowa har sai da ya ambaci sunanta babu adadi. Sannan ta ɗago ta dube shi da idanuwanta da suka yi jawur. Ya ce, "Faɗuwa, ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri da duk yanayin da kika tsinci kanki. Allah yana tare da ke kuma zai yaye miki damuwarki insha Allah. Ki riƙe aikinki, ki dinga ziyartar ‘'yan uwanki na Cairo da na Najeriya. Kada ki yanke zumunci da su, don Allah baya ba da rahama ga mai yanke zumunci. Haka zumunci yana kai bawa aljanna." Faɗuwa ta gyaɗa kai cikin shashshekar kuka ta ce, "Na ji, zan yi amfani da shawararka insha Allah." Umaima ko tashi tsaye ta bayan ta goge hawayenta ta dube su ta ce, "Zan koma makaranta, dama group assignment muke yi a gidan Aisha Bingel na taho, to zan koma mu ƙarasa. Abdulsabur, ina maka fatan Allah ya kai ka gida lafiya, kuma Allah ya saka maka da alheri bisa ɗawainiya da kuma kulawar da kai mana. A da rayuwata tana cikin ƙunci, har sai da ka bi duk yanda za ka yi na samu sauƙi. A da farin ciki ya ƙaurace min, kai ka taimaka ya dawo. Ina gudun mutane kasa na shigo cikin mutane. Ina cikin kuskure na dawo hanyar Allah madaidaiciya. Yanzu na san tawakkali, na nemi waɗanda na ƙauracewa a baya. Da jikinka da dukiyarka babu abin da baka yi mana ba. Tsakaninmu da kai sai dai addu'a. Allah ya ƙaddara saduwarmu ko ba a duniya ba, a ranar gobe ƙiyama. Allah ya haɗa mu a aljanna." Kuka ne hana ta ta ƙarasa maganarta sai ta juya da sauri ta tafi. Ta ƙi dawowa duk ƙwalla kiran sunanta da Faɗuwa take yi. A guje ta shiga wajen da ta ajiye motarta ta buɗe ta zauna. Ta ɗora kai a stiyari ta sharɓi kukanta har ta gode wa Allah. Ita kanta ta rasa dalilin yin wannan kukan. Saboda Abdulsabur ɗin nan dai a ƙasar nan ta san shi kuma kwanan nan. To me zai dame ta dan ya ce zai tafi? Mutumin da na ƙi jini a da, na tsani ko haɗa hanya da shi.
Ya aka ya zama abokina har nake jin ciwon rabuwa da shi? Sabo turken wawa, in ji masu iya magana. Abdul yana da kirki, yana da kyautatawa, kuma zuciya tana son mai kyautata mata, wannan ita ce kaɗai amsar, in ji zuciyar Umaima. Tana tuƙi tana tafa tana tunani, hawaye kuwa ya ƙi kafewa daga idanuwanta. Faɗuwa ta zabi da ta dubi Abdulsabur ta ce, "Ya naga ka sa ƙafa ka shure maganar da muka yi da kai." Ya faɗa cikin sanyin jiki, "Wace magana kenan?" Faɗuwa ta share hawaye ta ce, "Maganar ka da Umaima ta aure mana." Abdulsabur ya yi murmushin ƙarfin hali ya gyara zama ya ce, "Dama na amince ne? Na miki alƙawarin zan aure ta? Ai ban taɓa amsa miki ba, ke kaɗai dai kike ta maganar ki. Abin da baki fahimta ba shine, babu maganar soyayya tsakanina da Umaima. Yadda nake mutunci da ke, haka nake yi da ita." Faɗuwa ta katse shi cikin kuka. "Amma ni na ga kun dace, shi yasa ma na ga ya kamata na haɗa ku. Ka ce kana tausayinta, maganin tausayi sai ka aure ta. Kai ma ka san za ku daidaita da ita don bata tsane ka ba. Ta saba da kai, ta shaƙu da kai. Ga ta da ladabi da kunya da tarbiyya." Abdulsabur ya dafe kai, ji yake tamkar tana daka masa taɓarya a ƙwaƙwalwa. Ya ɗaga hannu da sauri ya dakatar da ita. "Ya isa Faɗuwa, baki fahimce ni ba, kuma ba za ki taɓa fahimta ta ba. Ni kaɗai na san halin da nake ciki yanzu. Zuwan da Uncle Hamza ya zo min da wata magana kuma ba zan iya ƙetare ta ba. Ya ce in zo in auri ‘yarsa." Bai rufe baki ba Faɗuwa ta dafe ƙirji don fargaba da tashin hankali. Faɗi take, "Shi yasa kake yi mana sallama irin wacce ba za ka sake waiwayar mu ba?" Ta girgiza kai yayin da hawaye ya ci gaba da shitata daga idanuwanta. Ta ji ba za ta iya ci gaba da zama tare da shi ba saboda zuciyarta kamar za ta birma. Nan da nan ta miƙe ta suri mukullin motarta ta ce, "Abdul, Allah ya kiyaye hanya, Allah ya ƙaddara saduwar mu. Ni ma zan tafi, ana jira na a Putrajaya." Ta tafi da sauri hawaye na zuba. "Faɗuwa, Faɗuwa, zo ki ji," in ji Abdul. Ta ƙi waiwayowa ma balle ta dawo. Ta daɗe a zaune a mota tana kuka sannan ta tuƙa ta tafi. Dan kada ma ta kwana a gida ta ga tafiyar shi, sai kawai ta wuce Putrajaya gidan ƙawarta za ta kwana a can. Umaima ma a gidan ƙawarta Aisha ta yi niyyar kwana. Ƙarfe 1 dare kowa yana bacci yayin da Faɗuwa da Umaima suke ta murƙusu su a cikin duhu saboda damuwa. Abdulsabur ma ya damu ƙwarai da ya je gidajensu ya tarar duk basa nan. Kenan babu mai yi masa rakiya filin jirgi. Yana filin jirgi ya kira Faɗuwa ya sake mata sallama. Ya tabbatar mata yana filin jirgi zai tafi. Ta rushe da kuka, ta yi masa fatan alkhairi da fatan Allah ya kiyaye hanya. Ya tambaye ta laifin me ya musu duka suka gudu daga gidajensa suka kira shi filin jirgi. Ta ce bai musu komai ba, kawai su ba za su iya ganinsa zai tafi ba. Irin wannan tambayar ya yi wa Umaima lokacin da ya kira ta a waya. Irin amsar da Faɗuwa ta bashi ita ma Umaiman ta bashi. Sai ya shaida mata yana filin jirgi nan da awa guda za su tashi. Ta tambaye shi ina zai ji, ya amsa mata Ghana. Sai ta yi masa tambayar da ta bashi mamaki, irin tambayar da Faɗuwa ta yi masa ɗazu. "Yayana, baka ji shawarar da na baka ba, wacce na ce ka auri Dr. Faɗuwa? Idan ka duba magana ta ba ku da matsala, saboda kun shaƙu, ka san halinta ta san naka, ga ta mace mai fara'a da son mutane. Me zai hana ka share mata hawayenta ka aure ta?" Sai ya ji kansa ya masa wata ƙararrawa kamar zai fasa ihu. Wai shin me yake shirin faruwa da shi ne a rayuwa? Tabbas ya gasgata ba bakinsu ɗaya ba, da sai ya ce haɗa baki suka yi don su gwada shi. Ya fuskanci kowace magana take yi masa tsakaninta da Allah. Lallai suna ƙaunar junansu kuma kowace na tausayin ‘yar uwarta. Umaima ta ji shirin yayi yawa sai ta ɗauka ko wayar ta katse ne. Faɗi take, "Hello? Hello, kana ji na?" Ya ajiye zuciya mai ƙarfi ya yi gyaran murya ya ce, "Umaima, ban ƙi shawarar ki ba, amma ina so ki gane wani abu guda ɗaya. Babu soyayya tsakanina da Faɗuwa ko kusa. A matsayin ƙanwa ko ƙawa na ɗauke ta kamar yadda na ɗauke ki. Sannan Uncle Hamza ya zo min da maganar auren ‘yarsa wanda ba zan iya bijire masa ba." Umaima ta dafe ƙirji ta rintsa ido yayin da hawayen takaici ya faɗo mata. Sai ta yi masa fatan alkhairi da fatan Allah ya ba su zaman lafiya da zuriya ɗayi ba. Ya amsa mata da amin, na gode. Suka kashe waya babu wanda baya hawaye a cikinsu su ukun. Da ya shiga jirgi ma ya zauna sai da ya kikkirawo su ya shaida musu ya shiga jirgi ya zauna. Nan da 'yan mintuna kuma za su tashi, don haka zai kashe wayarsa. Suka sake yin bankwana da fatan alkhairi da kuma mishi fatan Allah ya kai shi gida lafiya. Jirgi ya lula da Abdulsabur ya bar Faɗuwa da Umaima a cikin gagarumar damuwa da kewarsa. Allah ya kiyaye hanya Abdulsabur. Faɗuwa da Umaima kan haɗu jifa-jifa amma ba ko da yaushe ba.
Tabbas Abdulsabur shine ginshiƙin haɗa wannan shakuwa tasu. Babu wacce take jin daɗin zaman gidanta a cikinsu. Kullum da sassafe Umaima sai ta fito kan baranda ta tsaya. Babu abin da take gani a idanuwanta sai inuwar Abdulsabur a lokacin da yake tsayawa yana kallonta yana mata wannan murmushin nasa. Nan da nan ta ji hawaye ya sauko mata. Sai ta jawo doguwar kujera ta zauna don kada jiri ya kwashe ta ta faɗi. Ta duba duka wundunan gidan ta ji kamar za ta ga motsinsa, amma sai ta ji wayan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi kawai take karantawa a bayyane. Ta tashi ta shiga gida ta kudindine akan kujera. Ta ɗora fulo a kanta, babu abin da take hange sai Abdulsabur. Me yake shirin faruwa da ni ne? Umaima ta tambayi kanta. Wayar ta ce ta shiga ruri. Nan da nan ta tashi da sauri ta suri wayar tana addu'a. Fata take Allah ya sa Abdulsabur ne. Amma kash, sai ta ga sunan Faɗuwa. Ta amsa a sanyaye. Bayan sun gaisa Faɗuwa ta ce, Abdulsabur kuwa ya kira ki tun bayan tafiyarsa? Umaima ta ce, bai kira ni ba. Faɗuwa ta ja dogon tsaki ta ce, ni ma bai kira ni ba. Kin ga duk lambobinsa na London da na gane da nake da suna kira a rufe. Umaima ta ce, baki da lambarsa ta Najeriya? Ina jin fa yana can. Faɗuwa ta ce, bai taɓa kira na da lambarsa ta Najeriya ba. Da haka suka yi sallama suka kashe waya yayin da kowace ta shiga mamakin damuwar da ɗaya ta shiga a sanadiyar rashin Abdulsabur. Kwana da kwanaki Abdulsabur bai kira ko ɗaya daga cikinsu ba, har suka fara ƙirga satuttuka har aka tafi wata guda shiru. A daddafa kowace take gurgurawa ta tafi makaranta. A dole suke daurewa suna yin karatu don babu yadda za su saboda abin da ya kawo su ƙasar kenan. Amma tabbas rashin Abdulsabur ba ƙaramin gibi ba ne a rayuwarsu ta Malaysia. Sai su yi sati ba su haɗu ba, haka kuma sai su yi kwana 3 ba su yi waya ba. Wani sa'in sai dai su haɗu a kan titi, kowace tana cikin motarta su yi wa juna fitila su ɗaga hannu. Shin ko wanda suke abin domin sa ya san suna yi? Wataƙila ma yana can ya miƙe ƙafa ya buɗe sabuwar rayuwarsa, ya manta da ya taɓa saninsa a duniya. Ko kuma har ya fi su shiga halin damuwa saboda kewarsu. Oho, Allah kaɗai ya sani. Umaima ce take ta juye a kan gadonta cikin dare tana tambayar kanta da kanta. Wai shin me yake damunta ne? Me yasa ta damu da yawa saboda Abdulsabur ya tafi? A wani dalili ta kasa cin abinci, bacci da kuma kuka mai hawaye? Ta faɗa a bayyane yayin da ta yi zumbur ta tashi zaune. Ta sauko daga kan gado da sauri ta shiga banɗaki ta ɗauro alwala. Ta zo ta fara sallah tana addu'a kada Allah ya dasa mata son mutumin da ba za ta taɓa samu ba a rayuwarta. Faduwa ce a zaune a falonta da sassafe. Baccin safe ya ƙaurace wa idanuwanta yayin da shara ta gagara hannayenta saboda sanyin da jikinta yi. Babu abin da take fata da begen gani irin Abdulsabur ko da kuwa a waya ne. Ta shiga tantance sakamakon da zuciyarta ta bata. Hakika zuciyarta tana matuƙar ƙaunar Abdulsabur, san ma da take masa ba na wasa ba. To ashe na so in tafka kuskure da nake ta ƙoƙarin ƙaƙaba masa Umaima. Ni nake son sa, ni na fi cancanta da shi ba ita ba. Uncle Hamza, ka cuce ni da ka ƙaƙaba masa ‘yarka ka ce ya aura. Da a ce ba shi da kowa, tabbas Abdulsabur zai so ni kamar yadda nake son shi. Dan mun shaƙu. Ta jawo wayarta a sanyaye ta kira lambar Umaima, bugu ɗaya ta buɗe ido daga baccin da ya ɗan fara ɗaukar ta. Fatanta a ce Abdulsabur ne sai ta ga Faɗuwa. Nan murnarta ta koma ciki. Ta amsa dukkaninsu magana suke yi cikin rashin kuzari. Abdulsabur bai kira ki ba har yanzu? Faɗuwa ta tambayi Umaima. Bai kira ni ba Anti Faɗuwa, Allah ya sa dai lafiya. Faɗuwa ta ce, insha Allah lafiya ƙalau. Mu kwantar da hankalinmu, Umaima zai kira. Bayan sun aje waya sai kowaccensu ta shiga tunani. Kada dai abin da yake addabarta na san Abdulsabur ne yake addabar ‘'yar uwarta. Cap, idan kuwa haka ta kasance akwai matsala kenan. Ko da yake wace matsala ma? Mutumin da babu wacce yake so a cikinsu ya riga ya samu matar da zai aura baturiya, in aka bibiya ma ya manta da su. Haka dai suke ta tattaunawa a cikin zuciyoyinsu. Faduwa dai ta damu, tana so a tantance wannan zargin da zuciyarta take mata kullum. Ta yanke hukuncin gara ta samu Umaima gar da gar su ji ra'ayin juna. Saboda ita a yanzu saura mata wata guda kacal ta kammala karatunta, don haka tana so a cikin satin nan ta tattara yanata yanata ta koma cikin makaranta kacokan, saboda za ta zana jarabawarta ta ƙarshe. Sai ya fi mata sauƙi idan ta ƙaura cikin makaranta ta daina hango gidan Abdulsabur, balle ta yi zaton wata rana za ta gan shi. Tuni ita ma ta cike takardar da za ta tashi daga gidanta har ma ta yi musu cikon kuɗin wata 2 don ta zarta shekara da watanni 2. Ta ji tausayin Umaima ƙwarai, gashi dukka za su watse su barta. Ta san ba za ta ji daɗin zama ba, don haka ita ma ta shiga tunanin yadda za ta faɗa wa Umaima za ta tashi, don kada ta shiga damuwa irin yadda suka shiga a lokacin da Abdulsabur ya faɗa musu zai tashi.
Faduwa ce a ƙofar gidan Umaima tana ta bugawa. A rashin sa'a bata same ta ba, don haka sai ta kira wayarta. Umaima ta shaida mata tana makaranta sai ƙarfe 4 za ta dawo. Faduwa ta ce idan ta taso ta zarce Sunway Pyramid inda suka saba zama da Abdulsabur. Umaima bata tambaye ta me yasa ba, ta amsa mata da to, insha Allahu zan zo. Ƙarfe 5:30 suka haɗu a can don har Umaima ta riga Faɗuwa isowa. Saboda tasi ce ta kawo ta don ta kai motar ta wajen wanki. Suka rungume juna don murna saboda sun daɗe ba su haɗu ba. Suna zama sai ma'aikata suka jero musu sunayen abinci da abin sha kala-kala. Faɗuwa a ƙoshe take don daga gida ta fito. Umaima ce dai take jin baƙar yunwa don haka ta zaɓi abinci har kala biyu. Shinkafa da rabin kaza sai kuma jalof ɗin taliya. Kowanne ya zaɓi kalar lemon da yake so. Bayan an jera musu akan tebur sai aka ajiye musu rasitin kuɗi. Babu wacce bata tuno Abdulsabur ba mai biya musu kuɗin duk abin da suka ci. Sai yau suka san ashe abincin da suke ci yana da tsada. Aka hau rige-rigen biyan kuɗi a junansu, daga ƙarshe Faɗuwa ta yi sauri ta miƙa wa ma'aikacin kuɗi. Tana faɗin ni ce babba, na karɓi girman da Abdulsabur ya ɗauka a baya. Idan ina waje duk abin da kika ci ni zan biya miki ƙanwata. Umaima ta yi murmushi ta ce, to na gode antina. Ta ci gaba da cin abinci suna hira har ta ƙoshi ta ajiye sauran. Sannan Faɗuwa ta gyara zama ta zare gilashin da yake fuskarta. Ta dubi Umaima ta ce, Umaima kin rame sosai, baki cika walwala ba, me yake damunki? Umaima ta girgiza kai ta ce, karatu ne, kin san darasi yanzu ya kan kama a makaranta babu hutu sosai. Faɗuwa ta girgiza kai ta ce, bayan wannan akwai kewa Abdulsabur ko? Umaima ta ɗan yi murmushi ta ce, to ya za a yi? Haka sabo yake. Faɗuwa ta ce, ko kun taɓa yin wata magana da Abdulsabur a kaina? Umaima ta yi firgigid da jin wannan tambaya yayin da kanta ya juye. Ban fahimce ki ba, Umaima ta faɗa a gigice. Faɗuwa ta ce, mun yi magana ki da shi, na zaci ya faɗa miki. Umaima ta girgiza kai ta ce, bai faɗa min komai ba, me kuka ce? Faɗuwa ta ce, a'a, tunda bai faɗa miki ba bai ɗauki maganar da muhimmanci ba. Umaima ta ce, ni ma mun yi maganar ki da shi, ko ya taɓa faɗa miki? Faɗuwa ta gyara zama ta ce, dan Allah faɗa min abin da kuka ce, bai taɓa faɗa min ba wallahi. Umaima ta girgiza kai ta ce, a'a, ba sai na faɗa miki ba, da dai kin faɗa min naki ne sai ni ma in faɗa miki nawa. Suka kwashe da dariya su duka. Faɗuwa ta ce, irin na yara kenan, ki fara faɗa min sai ni ma in faɗa miki. Umaima ta yi ajiyar zuciya ta ce, ce masa ne ya aure ki, don kun dace. Faɗuwa ta zabura ta dafe ƙirji ta ce, ya aka yi tunaninmu ya zo iri ɗaya? Ni ma shawarar da na bashi kenan, na ce ya aure ki. Umaima ta riƙe baki don mamaki. Faɗuwa ta girgiza kai ta ce, bai bani amsa ba, har sai ranar da ya mana ban kwana ya shaida min Uncle Hamza ya bashi ‘yar shi ita zai aura. Umaima ta yi shiru kamar mai takaici, can ta gyaɗa kai ta ce, tabbas ni ma irin wannan amsar ya bani da na sake tuntuɓarsa akan maganar. Lokacin ya rage saura awa ɗaya jirgin su ya tashi. Suka yi tagumi su duka biyun suna tunani da alamar damuwa a fuskokinsu. Tab, to ai ku jirgi ya bari a tasha. Ka wannan Abdulsabur ɗin dai. Ai shi kenan. Abokan hira, meye mafita ga Umaima da kuma Faɗuwa? To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za su yi su cire wannan damuwa daga ransu. Shin za su iya yakice Abdulsabur daga zuciyarsu? Abdulsabur zai dawo cikin rayuwarsu? Koya za ta kasance mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta kwari kullum abokiyar hira.